Ainihin yin biki ana girmama su. Saboda haka zai zama kuskure bayan wannan taron waɗansu kuma su koma garinsu ko unguwarsu ko fodiyarsu su ce su ma za su yaye ɗalibai waɗanda suka yi hadda, sai dai a ɗan yi musu walima, wannan babu laifi. Ina fata an fahimci wannan wato ainihin muhimmin saƙo. Sa'annan kuma shaidu akan haka abinda na faɗa suna da yawa, ko ba komai da komai ina ne suka yi yaye ɗalibai waɗanda suka yi hadda, sai ya zama na jawabin da suka sha shi ne jawabin Allama Sayyid Zakzaky. Ko kuma ina ne bayan sun yi hadda ɗin kuma suka ziyarci Allama Sayyid Ibrahim da Zakzaky. Amma su waɗannan ɗalibai, waɗannan 'ya'ya namu sun samu arziki na cewa sun zauna tare da Allama Sayyid Ibrahim da Zakzaky a matsayin su na mahaddatan Alƙur'ani. To saboda haka yana da kyau a kiyaye wannan, wato ainihin ya zama da kan cewa idan ma har kuna da ɗalibai waɗanda suka haddace Alƙur'ani, to ku yi tanadin su zuwa shekara mai zuwa, in za a yi irin wannan taron sai a yi tare da su. Sa'annan kuma wato daga cikin sanarwoyin da zan yi kafin na cika da addu'a wala Allah ko kuma raba kyautuka shine cewa an lura da abin da aka ɗan gabatar yanzu na Salam Farmandai. Shi wannan Salam Farmandai wanda kuka ga yara sun yi, mun so a ce yara sun ninka haka ninkin ba ninkin, saboda wani jan hankali ne ko umarni wanda Sayyid Ali Khamenei ya bawa wato ainihin ya ja hankalin duniya kan cewa ya zamana yaranmu, 'ya'yanmu wato ainihin sun tafi tanadi da shiri da jaddada bai'a ta sahibul asar wal zaman. Dama wa Imamul Hujja ya bayyana su za su taimake shi, to babu shakka alama ce babba ta zuhuri ta bayyanar Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif. Allah ka samu a cikin mataimakansa. Ko da ma mun yi shahada, Allah ka tashe mu mu sake yin shahada a gaba gare shi. Muna ƙara jawo hankalin 'yan uwa cewa akwai gagarumin al'amari wanda yake gaban mu kuma wanda bai kamata mu yi mu manta da shi ba, shine batun maulidin Imam Rida, amincin Allah ya tabbata a gare shi, wanda dai kun san matsayin maulidin Imam Rida, wanda a shi ne aka ba mu tuta, kuma insha Allahu azim za a sake shi wannan maulidi nan da kaman ƙasa da sati 2. Idan yau 29, to daga nan da zuwa kwana 11 ne ko 12 za a yi wannan program ɗin. Saboda haka a je a ci gaba da shiri. Kuma 'yan ittihadu sun sha alwashin cewa a wannan maulidi to sun shirya gagarumin majalisin mawaƙa wanda zai zama majalisin mawaƙa ne na farfa, daga ciki har da take irin wannan da aka gani na yara. Za a koma a yi shiri na musamman ta yadda a lokacin za a zo da yara sosai. Na san mun yi magana ma cewa ya kamata kowace halka da kowane zone su zo da yara aƙalla 20. To amma dai zuwa yanzu ba na jin wani gurin sun zo da wa'annan adadin yaran da aka yi magana. To muna fatan a yi shiri ta yadda idan maulidin Imamu da ya zo za a zo da wa'annan yara wato 20-20 daga kowace halka da zone alal aƙalla. Idan magani za su iya zuwa da nasu ɗalibai ɗin to yana da kyau, ko wata makaranta da take wani guri su ma su zo da ɗalibai, saboda mu sake jaddadawa Imam al-Hujja ajalallahu farajahu sharif bai'a da mu da 'yan yaranmu. Allah ya sa kada a manta. Na san me yiwuwa wannan mantawa aka yi, to amma ba na jin za a manta kuma idan maulidin Imamu da ya zo ko mu kwalla salati ga annabi da alayensa. Ina da shi kenan.
Kallo nan, kallo nan, kallo nan. To je ki, je ki. Dai ba damuwa. Kallo nan. Taho kai ma. A kai ne, ai zo, zo kai ne. Ai ba layi bane. Karbi, karbi ba komai, karbi. Karbi ku gaisa, kallo nan. Kallo nan. Bayan shi ya ga sunan ya gani, ai ba nasa bane.
Ai ba suna a jiki da ba.
Mutum ya ga sunan ba nasa ba ne, Sai ya nemi mai shi ya bashi.
Sai ba mai shi kawai. Shi ma nasu za a ba shi ba.
To za a ga zai ga shi ma an zo an neme shi an bashi.
Kallo nan.
Awoyi za a
Ba mata.